Sunana Comrade Abdulmalik Ahmad, Sakatare Janar na ƙungiyar nan ta Generosity Social Service Organization. Mai taken "Idan muka haɗa ƙarfi da ƙarfe, za mu dawo da martabar al'ummarmu." Ƙungiyar da ta shahara wajen aikin jinƙai da walwalar al'umma, ƙarfafawa matasa gwiwa domin shiga harkokin kasuwanci da kuma sana'o'in hannu saboda dogaro da kai, yin aiki da kuma taimako saboda raya muhallanmu. Gangamin wayar da kan matasa akan abin da ya shafi 'yancin kansu da kuma wayar da su illar shaye-shaye ga wannan yanki idan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi nasara.
Domin tattaunawa da shi da jin shin waɗanne irin ƙudurora yake da su na alkhairi.
Ku kasance tare da mu kai tsaye domin ji yadda tattaunawa za ta gabata. Honorable, barka da zuwa.
Barka suna.
Barka.
Comrade.
Al'umma za su so su san wane ne Honorable Muhammad Lawal Kuryan Madaru.
Na'am, kamar yadda ka faɗa, na farko, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muhammad Lawali Kurya. Ni haifaffen ɗan Kuryan Madaro ne, wanda ni tashi ni karatun primary school nawa a garin Kasuwar Daji, ni karatun junior secondary school a garin Kasuwar Daji, domin mahaifiyata 'yar garin Kasuwar Daji ce, mahaifina ɗan garin Kuryan Madaro ne. Abu na farko, na yi karatu gwargwado na addini, na kuma yi karatun boko, kuma na yi aikin gwamnati a wurare da ɗan dama. Na yi aiki a ma'aikata ta matasa ta jihar Zamfara, Ministry of Youth. Na yi ritaya, na kuma yi aiki da NDLEA, National Drug Law Enforcement Agency. Na yi aiki da kamfani a Abuja, duka na yi ritaya. Na fara wannan takara ta ɗan majalisa na tarayya mai wakiltar Ƙauran Namoda Birnin Magaji Federal Constituency 2023. Na yi takarar ciyaman na local government ɗin Ƙauran Namoda, kuma yanzu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo ni ina takarar ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda South.
Masha Allah. Mai girma Honorable, al'umma a tituna, a kasuwanni, a cikin gari za ka ji suna haɗin ɗan majalisa, ɗan majalisa. Shin ko za mu iya sanin wane ne ɗan majalisar dokoki, sannan wace irin rawa yake takawa a gwamnatance?
To, shi ɗan majalisa ai wakilci yake yi, wakilta al'umma yake yi a zauren majalisa. Yana su ne masu kawo motion, su tashi su kawo ƙorafi a kan yankinsu. Yankina yana buƙatar kaza, yankina al'ummata suna buƙatar kaza, al'ummata suna buƙatar kaza. Sai su gabatar ma gwamnati, gwamnati ta diba. To, wannan shi ne aikin ɗan majalisa da kuma tsara doka a cikin zauren majalisa. Wannan shi ne.
To madalla. Kamar yadda ka faɗi, mai girma Honorable, a cikin bayaninka ka ce kai sakatare ne na local government, kusan in ce shine recent appointment da kake da shi. Ko menene ya ja ra'ayinka na ganin cewa ka ajiye wannan kujera ta sakataren local government ka nemi kujerar ɗan majalisar dokoki na jihar Zamfara?
To, masha Allah. Mai girma gwamnan jihar Zamfara yana da tsari mai kyau. Mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal mutum ne wanda yake da tsari a gwamnatance. Ya bani kujerar sakataren local government wata ɗaya da sati 2.
Masha Allah.
Wannan dama ta zo ta wakilci, domin dole sai an samar da wakilci ga wannan yanki. Allah ya yi ma ɗan majalisa mai wakiltar yankin rasuwa, Honorable Aminu Kasuwar Daji. To, kuma dole sai an cika gurbin wannan shugabanci ɗin. Ina ganin cewa ina da rawa da zan iya takawa.
Ta hanyar kawo ma wannan yanki nawa ci gaba a zauren majalisa idan na shiga. Akwai garuruwa kamar irin garin Banga. Banga ward ce, gunduma ce mai zaman kanta wadda take da wasu abubuwa da take buƙata. Akwai titi wanda ya tashi daga farkon garin Ƙauren Namoda wanda ya shiga garin Banga, wanda mai daraja gwamna yana daga cikin abubuwan da yake so daga cikin tsarin gwamnatin shi. Ina ganin cewa idan na tashi a zauren majalisa, ni dage ni kai wannan ƙorafi, gwamna zai diba in ina cikin wannan zauren majalisa, kuma gwamna zai bani damar yin wannan titi da ya tashi daga garin Ƙauren Namoda zuwa Banga, domin a sabunta shi, a yi shi sabo hul, ya zama mutanen wannan yanki idan suka yi noma ko kuma za su shigo birni, za su iya tashi da kekensu ko mashinansu ko abun hawansu dai motoci su shigo cikin birane cikin sauƙi. Wannan shine. Kuma akwai kamar irin kasuwa, wannan kasuwa da take ta garin Banga. Insha Allahu idan Allah ya sa ina cikin zauren majalisa, zan yi ƙoƙari iyayina, wannan abu ne daga Allah, zan yi iyayina wajen ganin cewa wannan kasuwa an zo an yi, an bunƙasa wannan kasuwa gwamnatance, an samar da gine-gine cikinta, an samar da zagaye ta, an inganta ta, ta zama kasuwa ingantacciya wanda ƙauyukan da suke yankin Banga da ita garin Banga, domin garin Banga gari ne mai girma, gari ne wanda yake da girma sosai, domin mutane su samu shigowa a ci wannan kasuwa domin bunƙasar da al'amura na kasuwanci a wannan gari na gundumar Banga. Wannan shine. Kamar irin Ɗan Isa, Ɗan Isa suna buƙatar titi su ma daga nan lambar Rututu abun da ya shiga garin Ɗan Isa, wanda shi ma ana buƙatar wani samar da titi sabo hul da wani rahi can kahin ka shiga Ɗan Isa. Akwai buƙatar gada wadda ana buƙatar a yi wannan gada, wanda mai daraja gwamna yana cikin ayyukan da yake so, wanda in na shiga zauren majalisa da yadda Allah zan dage in yi tsaye in ga cewa an samar da wannan titi shi ma sabo dal wanda ya tashi daga wannan lambar Rututu zuwa garin Ɗan Isa cikin gari. Domin yankin Ɗan Isa yanki ne na wasu al'umma waɗanda suke manoma ne, 'yan kasuwa, domin su samu hitowa da abubuwan da za su shigo cikin gari su sayar su koma domin inganta al'amarin kasuwanci. Wannan shine. Sai ka zo irin yankin Kuryan Madaro, daman shi wannan kam mai daraja gwamna ya samar da titi cikin wannan gari. Ɓangaren ilimi za mu yi ƙoƙari a cikin zauren majalisa mu gyara makarantun bokonmu, kamar irin primary schools da muke da su waɗanda suka zama dilapidated, babu ginin, duk ya ruguje. Za mu yi ƙoƙari mu tsaya tsayin daka mai daraja gwamna ya gyara muna waɗannan makarantu a waɗannan yankuna namu, wajen irin secondary schools namu da suka taɓa harkar ilimi taɓarɓare. Gyara muna waɗannan makarantu a waɗannan yankuna namu, wajen irin secondary schools namu da suka taɓa harkar ilimi taɓarɓare. Zan yi tsaye a zauren majalisa in ga cewa harkar ilimi ta dawo ga 'yan uwanmu, ƙanne da 'yan uwa. Insha Allahu a gyara makarantun, a inganta su, harkar ilimi ta dawo a cikin wannan yanki namu. Irin kaman kasuwar Daji, za mu dibi wasu abubuwa da mu mun sani waɗanda take lacking, za mu yi ƙoƙari mu kawo a zauren majalisa, mu tashi mu yi tsaye mu ga mun kawo domin al'ummarmu su samu wannan romon dimokuraɗiyya. Wannan shine za mu yi ƙoƙari mu ga cewa wannan yanki namu na Ƙauren Namoda ta Kudu, irin Sakajiki, su ma a inganta waɗannan wurare. Irin kaman yankinmu na Dogon Kaɗe, duka mu san wane project za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kawo. Daman akwai su tsare, kuma gwamna yana da wannan ƙudurin na kawo waɗannan project ɗin a waɗannan wurare.
Gwamna Dauda Lawal mutum ne mai tahiyar da mulki akan gaskiya, kuma yana son ya kawo duka wanda zai kawo ya wakilci mutane ya zama mutum ne mai gaskiya, mai amana. Insha Allahu zan yi ƙoƙari in kiyaye wannan tsari na jagoranta al'umma akan gaskiya da amana. Wannan shine.
Mai girma Honorable, a matsalar tsaro ita ce matsala mafi girma a jihar Zamfara, musamman a arewacin jihar Zamfara, wanda ya ƙunshi Ƙauran Namoda ta Kudu da kake nema idan Allah ya yarda. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya baka nasara, ko menene a ƙudurinka na ganin cewa wannan matsala an samu kawo ƙarshenta ko kuma an samu sauƙinta a wannan yanki?
Masha Allahu. To, alhamdulillahi, duk abun da kaga ya rinjayi gwamnati babu gaskiya a ciki. Babu gaskiya a ciki. Gwamna Dauda Lawal gwamnan jiha ne na ita jihar Zamfara. Akwai shugaban ƙasa wanda shi ne yake riƙe da soja da 'yan sanda. Shi ne yake riƙe da jami'an tsaro. Shi gwamna, gwamnan al'umma ne ga jihar shi. Ina sa ran cewa babu wani wanda zai zama jagora ya zama yana da rashin imani da tausayin tunanin ya zanna ya kwanta yana gwamna ana kashe al'ummar shi cikin jihar shi, hankalin shi bai tashi ba. Duka za mu koma gaban Allah. Za a tsayar da ɗan adam ya karanta abun da ya aikata a duniya, yana can cikin Suratul Isra'i. Iqra'a kitabika kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Wannan kenan. Abu na farko gare ni dai ni wanda ni san wannan tsari na tsaro. Ina da diploma wadda ni karanta a university. Ya, sunanta Diploma in Crime Management, Prevention and Control. Ina da digiri akan karanta ɗan adam, shine sociology, rayuwar ɗan adam, sociology. Ina da masters ɗina a kan law enforcement and criminal justice wanda ni karanta a ABU Zaria. Sannan na yi aiki a department na tsaro, department na NDLEA, National Drug Law Enforcement Agency. Na yi aiki a waɗansu wurare waɗanda suka ƙunshi harkar tsaro. Idan Allah ya sa na shiga zauren majalisa, wannan sirri na tsaro wani abu ne dunƙule wanda ni dai na san abun da a cikin zuciyata kuma na san abun da nake da ƙudurin yi. Zan yi tsaye tsayin daka in ga cewa na farfaɗo, na ƙirƙiro wasu abubuwa daban waɗanda za su kawo muna sauƙi na wannan matsala da muke da ita ta tsaro. Waɗannan yara ne, yara ne waɗanda suke cikin daji zazzanne, suna shigowa cikin gari suna terrorizing ɗin al'umma. To ina ganin cewa idan aka hito da wasu tsare-tsare za a iya kau da wannan matsala ko a rage ta. Wanda harkar tsaro ba a faɗa a media a faɗi, amma dai insha Allahu akwai tsare-tsare, kuma tsarin na tsoron Allah. Tsari ne wanda za mu yi na tsoron Allah domin ni dai kam ina ganin cewa wannan duniya ɗin da muke ciki is temporary. Za mu koma ga Allah. To duk abun da za ka sa hannunka a ciki, in ka san cewa bala'i ne wanda za ka fuskanci haɗuwarka da Allah, kar ka sa kanka. Eh, ni zan yi iyayi na wajen kiyayewa akan wannan. Wannan shine gaskiyar magana. Ina roƙon Allah ya shiga cikin al'amarin kuma ya tsalkake zuciyata ga ƙudurin da nake da shi. Wannan shine.
Mai girma Honorable, masu iya magana sukan ce matasa su ne goben al'umma. Idan Allah ya baka nasara, shin akwai wani tsari da ka tanada domin inganta rayuwarsu?
Eh, akwai da yawa. Matasa ai 'yan uwana kenan ai. Eh, abokan gwagwarmaya, manyan gobe. Za mu ci tare mu tsira tare da 'yan uwana matasa. Za mu yi ƙoƙari kamar ayyukan yi, Irin waɗanda suka je makaranta suka ƙare karatu, mu san ina za mu, waɗanne hanyoyi za mu bi na mu shigar da su domin su samu abun yi. Lodi ya yi ma gwamnati yawa, za mu san ya za mu yi. Akwai ita irin federal government, akwai wasu wurare da ake ɗaukan ma'aikata wanda mu duka da mun hito daga can Abuja ne, mun san waɗannan abubuwan. Za mu yi ƙoƙari mu ga hanyoyin da za mu bi mu kukkurɗa matasanmu domin su samu abun yi. Akwai hanyoyi na sana'o'in hannu wanda yanzu ga shi mai daraja gwamna ya hito da wani tsari na Youth Empowerment Skills Acquisition Program, wanda ana nan ana ta yin wannan program. Akwai allowances, kana cikin program ɗin kana koyon sana'a, ana baka waɗannan allowances ɗin, kuma in ka ƙare sai a baka jari. Ana nan ana yin programs in 14 local government areas. So wannan kenan, za mu yi ƙoƙari mu ga ta ina hanyoyin da za mu bi mu saka matasanmu domin su samu abun yi. Wannan shine.
A mai girma Honorable, a gurguje, a menene saƙonka ga al'umma, musamman al'ummar Ƙauran Namoda ta Kudu baki ɗaya?
Fatan alkhairi, dangina ne, dangina ne. Ni ɗan dangi ne a wannan yanki domin na fita kusan jini uku. Na fita daga Kuryar Madaro, na fita daga Banga, na fita daga Kasuwar Daji. Sannan duka waɗannan wurare suna da alaƙa da ni domin kakana wanda ya haifi mahaifiyata ya riƙa wagga kujerar da nake nema kafin ni, wanda yanzu ina ganin wannan kasuwa da al'ummar Ƙauran Namoda ke amfanuwa da ita, kakana ne lokacin da yake zauren majalisa a lokacin Shagari shi ya yi wannan kasuwar, wadda ga ta nan ana amfanuwa da ita. Kuma insha Allahu ni ma in na shiga wannan zaure zan yi ƙoƙari in bar legacy irin yadda kakana ya bar legacy a wannan yanki.
A to wannan kenan a taƙaice, a nan wannan tattaunawa ta zo ƙarshe. Da girma Honorable, muna yi maka fatan alkhairi.
Masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullah.